Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
'Yan TikTok sun yi wa Hadiza Gabon wankin babban bargo, rigimar Murja da Senior Man kan Lilin Baba. Idan ba ku manta ba, a jiya mun kawo muku labarin yadda Hadiza Gabon ta fito ta yi tsokaci akan yadda mutane suke mai da hankali kan lamarin da ba su shafe su ba, kuma ba za su amfane su ba, sun bar abin da yake mai amfani a gare su. Wanda hakan ake gani yana da alaka da yadda ake ta yama ɗiɗi ne akan ta gayyaci babban malami shirinta na tattaunawa da jarumai a dandalinta. Ba tare da ɓata lokaci ba kuwa, wannan ɗan TikTok ɗin da ya ƙware wajen yi wa mata musamman 'yan bariki ko masu tallata kansa a midiya, duk da wani lokacin matan na zargin sa da wuce makaɗi da rawa, har suna ɗaukarsa da mai tozarta mata da cin zarafinsa a midiya, wato Senior Man. Yi wa Gabon ɗin martani, ai dama babu wani abu mai muhimmanci da ta taɓa tattaunawa a shafin nata.
Tambaya na farko tukuna, me yasa mu a Arewa misali ba ma concentrating akan abubuwan da suke da mahimmanci, ainihin matsalolin da suke damun al'umma ba ma magana akai? And it's so unfortunate, sai muna mamaki me yasa ba mu ci gaba.
Wani abu mai amfani kika taɓa using platform ɗinki kika yi da shi? Ke kin taɓa yin wani magana mai amfani akan platform naki? Da ke da 'yan uwan naki 'yan fim ɗin, kun fi kowa girman platform a Arewa. Kun taɓa ɗaukan platform ɗin kun yi magana mai amfani akan shi? Ai kun fi kowa laifi ai. Ba na tunanin akwai wani waje da ake samun viewers kamar talk show naki da ake a Arewa. Amma kin taɓa ɗauko wani reasonable mutum kin yi magana da shi akan matsalar Arewa? Kina zuwa kina cewa wai mutanen Arewa ba sa magana akan abin da ya kamata. Ke kina yin abin da ya kamata? Akwai wanda ya kai ku girman platform da ke da Rahama Sadau da Ali Nuhu da Adam A. Zango da Nafisat Abdullahi da wane ne, Sani Danja, Yakubu Muhammad. Kun taɓa yin magana akan matsalar Arewa? To kar ki sake zuwa ki ce wa mutane wai ba sa magana akan matsalolin Arewa.
Take shi ma Muhammadu Amin ya cafe, inda ya dinga direwa yana zamiya a kanta, inda ya cashe mata game da ƙwayoyin da a cewarsa take sha na rama, inda a cewarsa ko asibiti za ta haɗe ba za ta taɓa zama yarinya ba, kuma wai kan da bakin ba za su zama ƙanana ba, da sauran maganganu da ya mata.
Na farko tukuna, me yasa mu a Arewa misali ba ma concentrating akan abubuwan da suke da mahimmanci, ainihin matsalolin da suke damun al'umma ba ma magana akai? And it's so unfortunate, sai muna mamaki me yasa ba mu ci gaba.
Wani abu mai amfani kika taɓa using platform ɗinki kika yi da shi? Ke kin taɓa yin wani magana mai amfani akan platform naki? Da ke da 'yan uwan naki 'yan fim ɗin, kun fi kowa girman platform a Arewa. Kun taɓa ɗaukan platform ɗin kun yi magana mai amfani akan shi?
Senior Man, uzuri ɗaya za mu ma a nan. Baka san ta ba ne ko maybe baka san celebrity ba ce. Shi yasa nan gaba idan za ka yi magana akan celebrity kamar Hadiza Gabon, to ka tausasa harshenka. Idan kunne ya ji to jiki ya tsira, idan ba haka ba za ta iya zuwa ta yi ma abin da ta yi wa Amal. Ta wawwaske ka da mari, fuskar ka sai ta yi ja kamar yadda ta yi wa Amal. Ka san Anta Hadiza ba ta ɗaukar raini a Kannywood fa. Suna yin wani lumbu-lumbu sai sun saita kyamara su dinga nuna wa mutane wai su masu mutunci ne. Ku karfa muke kallon ku Allah. Shi Senior Man ya isar miki da sako a matsayinsa na shi ma ɗan uwanki celebrity ne, bai tauna rashe ba kuma bai girmama ki a matsayinki na celebrity ba. Mu za mu yi amfani da wannan dama a matsayinmu na fans ɗinku masu neman gindin zama mu isar miki da saƙon yadda ya dace. Kamata ya yi shi Senior Man cikin girmamawa ya baki shawara ya ce ki je ki yi focusing akan shan supplement ɗinki. Mu kuma a matsayinmu na fans idan muka ga bidiyon sai mu ƙara miki da cewa na rantse da Allah ko kemis kika shanye idan kin dawo yarinya Allah ya tsina. Sai kuma shawara ta biyu, ki manta da maganan Arewa domin duk wanda ya san mu ya san wannan shine content ɗinmu.
So kar ki zo nan ki yi mana jam'i ko ki yi mana kuɗin goro wani iya yi. Ko reposting ɗin irin wannan post ɗin kun taɓa yi ne? Ku damuwar mutane ne a gaban kuma? Duk wani wanda yake jin kansa a celebrity ya damu da damuwar al'umma ne ma, ba al'ummar ne dabbobi ba ma masu following ɗinku. Sannan wannan yaron Who is Fela, ba 'ya'yan talakawan ne suka mayar da shi abin da yake a yau ba? Ana 30 days rant challenge ɗin nan, me yaron nan ya buɗe baki ya ce? Wai if you want to do your ranting ranting, go to the market. Can you imagine fa? Wannan mutanen da kuke ji ana celebrities, daidai da minti ɗaya ba su damu da ku ba wallahi. They only care about their incomes. Wani arewa arewa, ki yar arewan ce ma ko 'yan Najeriya ce ki? Kar na sauka kan topic ɗin da muke. Shawara ta uku da ya kamata senior man ya baki shine cikin girmamawa ki je ki focusing akan kanki da kuma bakinki. Jiki ya ragu fa, amma banda baki da kai. Ba supplement ba, mutum ko Indiya da Maiduguri zai shanye in ya dawo yaro Allah ya tsina albarka. Ana ganin idanki an san ba yarinya ba ce ki. Ni ina ganin tattaunawa akan arewacin Najeriya ba na matan da suka yi shekara 40 ba aure ba ne. Ni ina gani ya dace a ce sun yi focusing akan ya za a yi su riƙe mutuncinsu ne a gidan mazajensu ne. Amma magana akan arewa kan ki hutar da kanki, domin mu kullum cikinsa muke. Kuko ko reposting ba ku taɓa yi ba. Wani abu mai amfani ma kika taɓa using platform ɗinki kika yi posting? Ki nuna mana shi guda ɗaya ma.
A yayin da ake wannan, daga ɓangaren Murja Kunya ana ta musayar yawu da Senior Man ɗin kan batun Lilin Baba da ya tsokaci, inda ta dinga wanke shi, shi ma kuma baya raga mata.
Ai Lilin Baba, bari ka ji in gaya maka, ba iya a arewa ne ba zai zagu ba, a duniya ne ba zai zagu ba, saboda mutumin kirki ne shi. Ni dama wannan tsinannen ramamme wanda duk yas ta kusan cinyewa ba shi ba ne ba mai cewa matan nan kaza da kaza, ya dinga cewa wani in mace ta yi maka kaza, mutsiyaci. Ai ni tun da na fara ganin ka dama na tsane ka tsinanne a social media, yanda na tsani mutuwa ta haka na tsanin gan hasko min wannan tsinannen mutsiyaci. Duk yas ta cinye ka, yunwa za ta kashe ka da bakin talauci da shegen zafi, dan iska. Ga kunnuwa nan sai kace wanda yake tallar fiya fiya da maganin kwarkwata yi ne za ka fito ka ce wai wani Lilin Baba za mu gaya ma gaskiya. Shi ya ce ma baya so. Na rantse da Allah a ce ƙasar Najeriya irin su Lilin Baba su karɓe ta, billahi lazi kai kanka mutsiyaci dan iska, ka gama kefa kefara, kana zama a wannan kurkukun din da kake zama kana bayani. Wallahi tallahi. To dan haka mu ba ma bari a taba mutumin kirki dan uwar nan kaza da kaza ya dinga cewa wani in mace ta maka kaza, mutsiyaci.
Lilin Baba gabanka.
Ai ni tun da na fara ganin ka dama na tsane ka tsinan ne a social media, yanda na tsani mutuwa ta haka na tsanin gan hasko min wannan tsinan nan mutsiyaci.
Ai dama ni duk wata 'yar kwalta haushi na take ji, duk wata 'yar kwalta 'yar bala ja'u dama dole ta ji haushi na. Saboda haka ba abin mamaki ba ne don kin ce kina jin haushi na, wannan ba sabon abu ba ne. Abin yana bani mamaki, 'yan maula ko kunya ba kwa ji, kun zo kuna ta zagi na saboda na faɗi gaskiya. Saboda tsabar son zuciya, 'yan kutumar uba shegu, matsiyata, son zuciya, kun ji kunya, kun yi asara a rayuwarku. Ai ku wallahi ba masoyansa ba ne ai. Ba masoyansa ba ne, maƙiyansa ne ku wallahi, saboda in ne mutum masoyinka ne zai faɗa ma gaskiya. Amma kuna claiming kun masoyansa ne, kun san yana asarar kuɗinsa, ba za ku faɗa mai gaskiya ba. Ko da yake dama an ce in mutum yana da kuɗi a arewa ba a faɗa mai gaskiya, sai dai a zauna a yi ta fadanci, shashashin banza, shashashin hufi wanda ba san ya kamata ba. Daƙiƙai, kun ji kunya 'yan asara. Saboda an faɗi gaskiya 'yan maula shine za ku zo kamar karnuka kuna haushi. To wani ya zo ya rantse da Allah abin da na faɗa ƙarya ne, wani ya zo ya rantse da Allah album ɗin da na faɗa ƙarya nake yayi daɗi, ko ƙarya ne ka rantse, ka zo ka rantse. Ko kuma a zo a yi ƙuri'a a tambayi mutane, a zo a yi voting. Idan mutane sun ji daɗin album ɗin su yi voting, idan ba su ji daɗi ba ma su faɗa. Ku gani. Kuna yin abu saboda jahilai ne ku, dabbobi, ba ku san abin da ya kamata ba, saboda an fito an faɗi gaskiya saboda gobe ya ga abin da ya yi ya gyara, da ma sauran mawaƙa da suke tasowa su ga kuskuren da suke yi su gyara. Kun zo kuna haushi kamar karnuka.
To wai ni me ake nufi ma da wannan malawu malawu ne ko malayi malawi malawu ko menene? Ni wallahi ban ma san me ake nufi da wannan malawi. Shi kuma wannan yar gidan ta yar tsinanniyar, na ji an ce magana.
Alhamdulillahi, ni wallahi bana kallon bidiyon irin ka, tsami garaga. Idan billahi lazi na ci gaba da kallon bidiyon ka yanda kake cin zarafin mata da baka san darajar mata ba, in ba zan iya shashshe kama mari har inda kake ba, Allah kar ka sa ga annabi. Da iyayenka na rigima, da ubanka da uwarka da ita na rigima, ba da kai ba. Ashir gabanka nake. Eh, na ji komai da komai. Ni sunana, my name is Murjanat Ibrahim Kunya. Sunan babana Ibrahim, sunan babata Khadija. Kai ya sunan tsohon, ya sunan kuma tsohuwar? Sannan daga a ina ake? Sannan me ake yi? Kawai dan ka je ka bi karuwa wata tsohuwar shiga daɗi ta ci ubanka, ta yi maka raga-raga, shine zaka zo kai ta cewa mata kaza, mata kaza a social media da sililin baba. Ni fa da matan wannan tsinan nan na daɗe da ɗanar shi a cikin rayuwata ta duniya, saboda bai san darajar mata ba. Motsi kaɗan, kakkaiwa mace kaza, kakkaiwa mace kaza. To ta ya za a yi dama ka ga mutuncin mace bayan tsoho da tsohuwa ba su da daraja a idan ka? Sannan babarka ita yadda kai te baka san ciwon uwarka ba, shi yasa ai baka san darajar mata ba. Wai in namiji yake kaza, yake kaza, yake kaza, suna ta wani koda shi. Wallahi ni wannan dalilin ne kadai yasa na tsane shi, saboda kwata kwata bai san darajar mata ba, kwata kwata bai sani ba. To dan da aka yar a bola, wanda aka yar da shi a bola, ya taso babu uwarsa, ta ya zai san mutuncin mace? Sannan uban shi ma a wajo ko ya auro uwar. Dan wahala, jaki, jahili. Gobe idan an ce ka ƙara zagin wani ma ba Lilin Baba ba, ai ka fara ba. Lilin Baba shi Allah sarki, bawan Allah da baya shiga sabga kowa, rayuwarsa kawai yake yi, zaka zo kana magana. To tun da kai dan
A wani labarin kuma, an zauna shari'ar Murja Kunya da hukumar EFCC da take zarginta da cin zarafin takardar naira, inda aka bayyana ta amsa laifinta, amma kamar yadda rahoto ya zo, alkali ya nema mata alfarma hukumar su ɗauke ta aikin zama wakiliyarsa a harkar wayar da kan jama'a kan illar cin zarafin naira, wanda sai a zama na gaba za a ji matsayin hukumar.
Murja Ibrahim da aka fi sani da Murja Kunya, jaruma a manhajar TikTok daga jihar Kano, ta amsa laifin wulakantawa da cin zarafin takardar naira da hukumar EFCC mai yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta gurfanar da ita a kai a gaban kotun tarayya da ke Kano. Mai shari'a Simon Amobeda na babbar kotun tarayya da ke Kano tun da farko ya sanya ranar 20 ga watan Mayu na wannan shekara 2025 domin yanke hukunci bayan Murja Kunya ta amsa laifinta. Sai dai daga bisani hukumar EFCC ta nemi sauya tuhumar, wanda kotun ta amince da hakan. Sabuwar tuhumar da hukumar EFCC ta sanya ma Murja Kunya na cewa Murja Ibrahim Kunya a ranar 28 ga watan 12 na shekarar 2023 a otal ɗin Tahir Guest Palace, yayin da kike rawa a ɗaya daga cikin ɗakunan otal ɗin, kin yi watsi da liƙin takardun naira a ƙasa kina rawa a kanta, wanda hakan ya saɓa wa sashe na 21 ƙaramin sashe na 1 na dokar babban bankin Najeriya CBN ta shekarar 2007. Lauyan hukumar EFCC Musa Isa ya roƙi kotu da ta yankewa Murja hukunci kasancewar ta amsa laifinta. Ya miƙa waɗansu shaidu ga kotu, ciki hada sabuwar shaida mai ɗauke da kwanan wata 9 ga watan 5 na shekarar 2025 da wani bidiyo da ke nuna Murja na watsawa da rawa akan takardun naira da kuma bayaninta da ta bayar a gaban hukumar EFCC a ranar 26 ga watan 1 na shekarar 2025. Lauyan Murja Abubakar Saka bai kalubalanci waɗannan hujjoji ba. Mai shari'a Amobeda ya bayyana cewa kotu za ta sanar da hukunci a wani lokaci na daban, ganin cewa lamarin na jan hankalin jama'a. Ya kuma bayyana cewa wadda ake tuhumar ta nuna nadama, kuma ya kamata a yi amfani da damar wajen gyara hali tare da haɗin gwiwar hukumar EFCC. Alƙalin ya shawarci hukumar ta EFCC da ta yi amfani da basirar da Allah ya huwace wa Murja Kunya a matsayin mai ƙirƙirar abin nishaɗi da ke da mabiya sama da miliyan 2 a kafafen sada zumunta domin ta zama jakadiyar yaƙi da cin zarafin naira maimakon ɗaure ta a gidan yari, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Hukumar EFCC ta gurfanar da Murja Kunya a watan Maris na wannan shekara bisa zargin cin zarafin naira, kuma ta amsa laifinta a gaban kotu. Mai shari'a ya ɗage ci gaban shari'ar zuwa 28 ga wannan watan na Mayu na shekarar 2025 domin yanke hukunci, sannan an bayar da belinta a hannun lauyanta. DW Hausa, Abdullahi Garba Jani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.